Yau fa har yanzu ƙungiyar ECOWAS ta ce babu inda ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar za su je. Domin na farko sun ce ba da baki ake fita ba, domin sanarwar su ma dai sun ji shi a gidan talabishin ne. Sannan na biyu suka ce ba a tura musu da official takarda ba na fita. Sannan na uku suka ce suna nan akan matsayinsu na cewa suna so su mai da demokradiyya a waɗannan ƙasashe guda uku. A wata majiyar ma an ce a cikin dokokin ƙungiyar ECOWAS fita tana ɗaukan shekara 1 kafin mutum ya yi application sannan ya fita. Wanda ba sani ba, ƙasar Mali da Niger da Burkina Faso sun fita da sanarwar cewa sun fita daga ƙungiyar ECOWAS. Babban dalilin su na fita shine suka ce wannan ƙungiya an yi ta ne domin a bunƙasa tattalin arzikin waɗannan ƙasashe da suke West Africa. To amma kuma wannan ƙungiya ba ta fitar da abin da ake so ta fitar. Hasali ma an saka musu takunkumin da yana gurɓata tattalin arzikinsu. Wasu mutane suna ganin da cewa wannan fitar tasu abu ne mai kyau, wasu kuma suna ganin da cewa wannan fitar tasu abu ne mara kyau. Masu ganin da cewa abu ne mai kyau suna dalilin su, haka masu ganin da cewa abu ne marasa kyau suna dalilin su. Abu na farko shine menene makomar kasuwanci a cikin waɗannan ƙasashe, sannan kuma menene makomar passport ɗin wanda suke cikin waɗannan ƙasashe idan suka fita daga cikin wannan ƙungiya. Sannan abu na uku, duk wannan hukuncin da waɗannan shugabannin suke ɗauka da 'yan ECOWAS ɗin da 'yan su Burkina Faso, Mali da Niger ɗin suna ɗauka ne domin ci gaban al'umma kuma don son mulki da kuma son zuciyarsu. Akwai mutanen da suke ganin da cewa fa fitarsu daga cikin wannan ƙungiyar fa zai kawo ƙarin matsalar rashin tsaro, sannan kuma zai ƙara ƙaro matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki a na ɓangaren baki ɗaya guda biyun. Amma shin me ra'ayinku? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.